Suna cikin ayoyi masu zafi a cikin Alƙur'ani wanda ake, wato ake tsari da su, ake koran shedan da aljanu ta kansu. Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'una. Duk tsaurin kan aljan aka doke shi da wannan ayar, to in bai gudu ba Allah zai kona shi.
Masha Allah.
Sayyidina Abdullahi bin Mas'udin, Allah ya kara masa yadda, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kallon sa, wani mutum ya taho mahaukaci, yana hauka tuburan, ana ta gudu, ana ta ganin sa, ana gudu, ana kaucewa, ana gudu, ana tsoron kada ya kashe mutum. Kawai sai bi shi, sai kama shi, sai ya samu kunnensa, sai ya dinga karanta abin da yake karanta, ake karanta wannan ayar, yana tofa masa a kunnensa, yana karantawa yana tofawa, yana karanta yana tofawa. Kafin ya dan wani adadi sai a ga mutumin nan ya zauna, ya zauna daram, lafiya kalau, kamar ba abin da ya same shi. Sai shugaba ya ce masa, "Zo nan." Ce, "Me ka karanta masa?" Ce, "Ya Rasulullahi, na karanta masa afa hasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turja'una." Sai manzo Allah girgiza kai, ce, "Kaga wannan ayar?" Yace, idan da mutum zai gaskata ya sa dutse a gaba ya dinga karanta masa yana tofa masa, sai ya fasa wannan dutsen da ita. Dutse in ka sa shi a gaba da ita sai ka fasa shi.
Tabarakallah.
Eh.
Masha Allah. Madalla.